Sunana Bashir Ali Umar. A yanzu ni ne limamin masallacin Alfurqan a garin Kano. An haife ni a garin Kano a unguwar Yola a ranar 27 ga watan 7 shekara 1961. Kuma na yi karatuna na Alkur'ani a makarantar Malam Kabiru Khalil ta Ƙofar Kwaro a cikin gidan sarki. Sannan a wajensa ne har sauka Alkur'ani. Kuma na yi karatun boko a makarantar Jar Ƙasa Primary School, sannan na je Federal Government College, sannan na fara karatun engineering a electrical engineering a Jami'ar Ahmadu Bello. Sannan kuma na tafi Jami'ar Musulunci ta Madina, Aljami'ar Islamiyya. A can ne digiri na na farko a ɓangaren ilimin hadisi da sanin ilimin addinin Musulunci. A nan ne masters a ɓangaren ilimin hadisi, kuma na yi digiri na uku, doctorate, a ilimin hadisi. Kuma na yi karatun ilimi tun kafin tafiya ta Madina. Na yi karatu wajen a baffana, wan mahaifina, Alkali Idris Kule Alkali, limamin Kano kuma Grand Kadi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Sannan na yi karatu a wajen malami a unguwarmu, a Malam Gali a nanan Magangara, Malam Gali na Malam Shamsu. Sannan na yi karatu wajen Malam Baba na bayan gidan Waziri, a wajen ne Qatrun Nada da Tuhfatul Hukkam. Sannan na yi karatu lokaci mai ɗan tsawo kafin in tafi Madina a wajen Malam Shehu Muhammad Barnoma, wanda na ci gaba da karatun a Arabiya a wajensa a Alfiya da karatun Mukhtasar Khalil da tafsirin Alkur'ani na ci gaba da Muwatta, sharhin Zurkani, da kuma na karanta Diwanin Nabiga da diwanin Imrul Qais da a wajensa. A Madina kuma na yi karatu farkon zuwa na Madina wajen malamin a fikihun Malikiya, Sheikh Mahmud Wul Zidan. Sannan kuma akwai Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, wanda ne karatun na same su a tsakiyar Sahihul Bukhari, kai karatunsa wajensa, da kuma Alfiyatul Hadith ta Imam Suyuti, kuma da Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Ashinqiti, wanda na lizimce shi ƙwarai. Sannan akwai malami na wanda ya zamanto shine supervisor dina a masters dina da PhD dina, Dr. Muhammad Matar Az-Zahrani, Allah ya ji kansa da rahama. A lokacin da muka shiga Jami'ar Bayero, a Jami'ar Ahmadu Bello, a ƙungiyar ɗalibai musulmi sun tsaya a kan cewar za su hana shan giya a cikin jami'a. To muna cikin jagororin wannan yunkuri da aka yi, wanda wannan shine ya kai ga aka sallame mu daga makaranta saboda mun saba ka'idar jami'a ta sun ba da izinin a sha giya, mu kuma mun yi ƙoƙarin mu hana shan giya. Saboda haka akan haka aka sallame mu da ni da waɗansu ɗalibai. To wannan ya sa ni kuma ban koma in ci gaba da karatun injiniyarin ba, duk da na samu dama a lokacin nan kan in je a Pennsylvania. Amma ni a lokacin nan sha'awata shine akan samun ilimin hadisi, dan lokacin ne na mai da hankali na haddar Alkur'ani. Saboda haka na tafi Jami'ar Musulunci ta Madina domin na samu wannan ilimi na hadisi. Gaskiya ban taɓa nadama akan wannan ba, saboda na ɗauke shi akan tsari da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi min, wanda na gode masa. Amma alhamdulahi ban yi nadama da karatun da na yi ba, saboda na ga karatun ya amfane ni, domin ɓangaren kimiyya yana daga cikin ilimin da yake taimakawa wajen wato fahimtar ayoyin Allah a cikin halitta, wanda Ƙur'ani kullum yake kiran mu kan mu rinka la'akari da su, mu rinka izina da su.
Eh, ƙwarai da gaske mun yi wasanni na ɓago da bal. Muna wajen wasanmu filin Ƙofar Kudu ne, a nan muke zuwa mi bal bayan sallar isha, a can muke zuwa mi wasanni. A gaskiya surorin da suka wahal da ni, Suratu Hud da Suratu Zumar. Wannan surorin su suka fi wahal da ni. As-Safati Saffa da Tabaraka. Na jin daɗin surorin nan matuƙa. A ɓangarori biyu ne gaskiya. Ɓangare na farko shine ɓangaren cinikayya ta zamani. Shi kuma wannan ina ga saboda kasancewar zamana a Babban Bankin Najeriya da yadda muka fitar da ka'idar bankin Musulunci, wannan ya sa na mai da hankali na wajen bincike akan wato sanin hukunce-hukuncen cinikayya ta fuskar shari'ar Musulunci. Fage na biyu da ake yawan yi min tambaya shine harkar auratayya. Ƙasashen da nake fata na je guda biyu ne, da Australia saboda tana can wato a kudancin duniya, yanayinta yana zamantowa wani iri daban. To sai kuma can arewa, ko Norway ko Finland, saboda abin da nake sha'awa na gani shine wannan abin da suke ce ma a midnight sun, tsakar dare ƙarfe 12 ga kaga ga rana tana nan, da waɗannan aurora lights da ake faɗa, wanda za ka ga ba a ganin su sai a can ƙasashen da suke sun wuce a wato North Pole, wanda Norway kamar da Finland kenan. Eh to, dangantaka ta da sarauta ina ganin ta wajen kakata ce, mahaifiyar mahaifiyata. Mahaifiyar mahaifiyata yar Sarkin Kano Abdullahi Bayero ce, a Bilkisu Bayero, wadda ake ce mata 'Yar Jatau, Fulani 'Yar Jatau, kanwan marigayi Sarkin Kano Ado ce. Lokacin da Sarkin Kano Ado, Allah ya ji kansa, ya rasu, ita take binsa a cikin 'ya'yan Sarkin Kano Abdullahi Bayero. To shi mahaifinmu kuma a yanzu shine Dan Amar ɗin Kano. To mu a shi mahaifinmu a da gidan Liman Zara yake. To gidan Liman Zara yawanci limamai ne, amma an samu sarauta a cikinsu, an samu wanda ya yi wali, an samu wanda ya yi bardan Kano, to kuma an samu shi mahaifinmu da ya yi Dan Amar ɗin Kano. Daga cikin burika na na farko akwai littattafai da na fara rubutunsu da kuma nake so na rubuta su. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya cika min wannan buri. Na biyu, ina fatan karatun tafsiri da na fara yin Alkur'ani, tafsirin Alkur'ani, kafin Allah ya ɗauki raina in kammala tafsirin Alkur'ani da nake yi na azumi da kuma wanda muke yi duk mako a nan. Sannan na uku, ina so in kafa kulliya, makarantar ci gaban ilimi wadda za ta zamanto ta keɓanta da ilimin da karantar da ilimin hadisi. Kulliya wadda yake daga baya ma za ta iya zamantowa jami'a, amma ya zamanto ɓangaren ilimin hadisi shine abin da tafi mai da hankali a kai. Waɗannan abubuwa guda uku su nake fata Allah Maɗaukakin Sarki ya bani ya biya mun wannan buƙata tawa. Ba abin da yake da babban abin da yake sa ni farin ciki, wato idan na ga na yi wani abu da zan ga farantawa, zan ga farin ciki da farantawa ga mahaifana, da yake alhamdulillahi Allah ya sa mahaifana duk su biyu suna da rai. Duk ran da ne wani abu wanda na ga na faranta musu, farin cikin ya bayyana, suka nuna a fuska da kuma kalamansu, to zan daɗe wannan abin yana tasiri tare da ni, yana sanya min nishaɗi da annashuwa da kuma jin cewar hakika Allah ya yi mun baiwa. Wato abin da yake babban abin da yake ɓata min rai, ya zamanto abubuwa sun yi yawa a kaina, ina so na cimma kammala wani abu a cikin lokaci, ina ganin ba zan kai wannan lokacin ba, to sai na zamanto cikin takura, wanda wannan yana sanya ni na rinka saurin fusata, saboda Yana sanya damuwa tare da ni ƙwarai. To wannan shine wanda yake kuma wannan yana daga cikin rauni na rashin kyautata tsari, tunda in mutum zai iya kyautata tsarinsa, ba zai bar abubuwa su zo su far masa haka har yanda za su takura masa ba, ya zamanto ba zai iya, wato ba zai iya cimma a aiwatar da su yadda ya kamata bisa tsari ba. Iyalina, mata na biyu. Matata ta farko yau shekaranmu 37 da aure da ita. Iyayenta 'yan Zaria ne, alkalai ne na Zaria. Mahaifinta shine Sanata Ibrahim Bara'u marigayi, Allah ya ji kansa. Na samu 'ya'ya takwas tare da ita, maza biyar, mata uku. Matata ta biyu 'yar Kenya ce. Allah ya haɗa ni da ita, na aure ta, yau shekarar mu 13 da ita. Ina da 'ya'ya huɗu tare da ita, maza uku, mace ɗaya. Saboda haka 'ya'yana 12. Ina da jikoki daga 'ya'yana mata guda biyu,